إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙayansa, bayan tsawon lokacin da an ka samu na hutu, hutu domin azumi da sallah, gashi kuma yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda an ka saba. Muna godiya ga Allah. Tun lokacin da ni bayar da hutu, ina jin ranar Lahadi ko kafin a yi azumi, tun lokacin nan ba mu dawo karatu ba sai yau. Eh? Ba wani karatu. Rana wata yau ya kamata a ce an buɗe karatu kamar yadda an kai sanarwa, amma saboda mutuwar makwabcinmu, mun rasa makwabcinmu guda, Allah ya gafarta mishi, to sai an ka ɗage karatun, an ka ce sai gobe Asabar. Asabar kuma mun ka tashi da yamutsi akan haka ga ya tilasta mu gwamna ya rufe garin, an ka sa curfew ta 24 hours, ba shiga ba fita. To kaga ga doka, yana maganar wa'azi. To akan hakan ga dai an ka ɗage. Don haka dai Allah bai ƙaddaro mu da buɗe wa'azi ba bayan sallah sai yau. Eh? Ba wani wa'azi da ni ƙarami ko babba. Dama kuma kun san ni ba ni fira da 'yan jarida ko? To abin da addaban mamaki, ga jaridu nan sun yawaita sun cika ƙasa, musamman online newspapers sun cika ƙasa. Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza. Tambayar mu a nan shine, wai wani Bello Yabo? In dai ni ne, dukkan ku shaida ne cewa tun lokacin da ni bayar da hutu kafin azumi ba mu dawo karatu, ban sake wani karatu ba. Sannan sanin ku ne cewa ba ni fira da 'yan jarida.
Sannan kuma sanin ku ne irin yadda wasu malamai ke yi, malami ya shiga cikin labirarinsa ya yi ɗan bidiyo ko audio minti 5, minti 10, minti 15, ko ya shiga cikin mota ya yi. Ni ba ni wannan. Duk abin da ka jiya wurin wa'azi nake yinsa. In ban yi wa'azi ba to ba ni magana. To tun da dai tun kafin azumi Bello Yabo ya daina magana, ban sake magana ba sai yau. To waɗannan jaridu da sun ka rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, ina sun ka samu? Kaga ya nuna ƙarya suke yi ko? Ƙarya suke yi. To da su za mu fara. Muna yin nasiha, to ku saurara. Muna yin nasiha ga 'yan jarida cewa su ji tsoron Allah. 'Yan jaridar na ƙwarai ne ko jabu? Don ka san yanzu 'yan jarida akwai official, akwai non-official, akwai na jabu. Da 'yan jarida da 'yan social media, ku ji tsoron Allah, kun rikita duniya. Mutum bai yi magana ba ku ce ya ce, mutum bai yi ba ku ce ya yi. To yaya za ku yi da haƙuƙukan mutanen da kun kawa ƙarya gobe ƙiyama? Ko kuna ganin nan in kun rubuta ba a yi muku komi ba gobe shi kenan ta kun sha? Wallahi al'azim ba ku sha ba, akwai hisabi ba gobe ƙiyama. Don haka na yi mamaki, ni dai na san ina zaune kuma na ba da hutu kuma ban sake cewa komi ba, musamman ga matsalar da ta faru shekaran jiya. Yarinyar nan da ta surfa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashar, ai ban ce komi ba, ko na ce? To amma ba abin da jaridu ga su nan. Akwai wata daily ko Daily News ko wace ce Daily News, akwai wata Hasara Reporters. Hasara, eh, dama ita Hasara Reporters ai sananniya ce, bata ba mu mamaki ba. Dama an assasa Hasara Reporters ne domin faɗa da musulunci da kuma arewa. Ƙarya ban san iyakar wadda Hasara Reporters ta yi mini ba. Don hakan ga ko ga wannan matsala ma Hasara Reporters ta rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello hakan ga tun da dai ba su samu wani abu na gaskiya ba, sai an ka zo ana ɗauko tsofaffin kasusuwa, sai su yanke iya gwargwadon abin da yake musu daɗi, sai a tura ana nuna ma waɗanda ba su da tunani, waɗanda an na nesa, cewa mala'ika Jibril ya tafi da shi, ko ya ce an ka nuna mai abubuwa da yawa. In yayi tambaya mene waɗannan su wane ne, sai a ce mu tafi, mu tafi. Sai da an ka kai shi inda ake son kai shi, an ka faɗa mai abin da ake son gaya mai, sannan mala'ika Jibril ya zo yana mai bayani. Kun tuna hadisin? Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani cikin, kamar yadda yake cikin hadisin, ya ce na ga wasu mutane an sa su cikin wani teku na jini, suna iyo cikin teku na jini, inda duk sun kai iyo, sun kai iyo, sai su zo bakin gaɓar tekun, sai a jefa musu duci cikin baki, sai su haɗiye, sai su sake komawa. Inda duk sun kai har zuwa ga kunne, ana tsaga. In an ka tsage nan sai a juya, in an ka tsage gefen dama sai a juya da ƙusa fa, ba da reza ba, ba da aska ba, da ƙusa, kamar yadda hadisin ya nuna. In an ka tsage gefen dama sai a komo gefen hagu a tsako. 'Yan jarida masu ta ƙarya, ya ku 'yan social media masu yin ƙarya ta da gangan, ku zo ku rubuta abu alhali ba tare da kun yi bincike ba. Kun yadda da wannan azabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labar cikin wannan hadisin, kun yadda da ta faru gare ku gobe kiyama? Cire, amma wayan sun kai shari'a ba a cire nasu ba, su ko zai ci gaba da turawa. Haka dai ya game ko ina, kuma yana nan ilal abadi. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah, ƙarya ba ta da kyau. Sannan labari tun da ƙarya ta yi yawa, ku kuma tun da yanzu ƙarya ta Yawa, to ku ji tsoron Allah, ba da jin labari kuke zuwa kawai kuna watsawa ga social, ku yi sharing ku kama watsawa kuma ba. Hakan ga ba da ganin an rubuta labari ga social media sai ku zo ku rinka commenting ba. Duk yana da haɗari. Ka zo ka an ce bel kara 13 kenan rabona da in yi azumi, da rabona da in yi tafsiri ko in yi wata muhadara, duk wani program in ka cire azumin nan, to bana shekara 13 kenan rabona da yi. Tun 2009 da ni tafsiri ban sa na 2022, kaga shekara 13 kenan. Alaihi sallama ya ce da yawa mai azumin da baya ya ga dama ya ci gaba da cin abincinsa, azuminsa baya da lada. Don haka kun jiya ya ku jama'a, ƙarya haramun ce, amma cikin azumi tafi muni. To an yi ta yi mana ƙarairayi cikin azumi, kuma ba ni ɗaya ba, mutane da yawa. Yanzu ce dai yayi maganganu da su, yayi maganganu da su, amma matsayinsa na shugaba kuma kaga dole dai yarda mai magana masu sanyaya musu da sauransu. Haka dai an kai da dare, gari ya waye ranar Juma'a, rana wata yau kenan, sai ya kira jami'an tsaro da malaman addinin Musulunci. Jiya ba ya yi mitin da malaman Kiristoci ba, 'yan uwanta? Su ma malaman addini suna da haƙƙi. Kuma dama ɗabi'ar gwamna kenan na Sakkwato, duk abin da ya taso yana kiran malamai. Za mu yi mishi adalci, domin mu zalunci wani, me za mu samu? Abin da za mu samu. Don haka rana wace yau, ranar Juma'a, kuma wallahi Allah shi ne shaida, ni shi gwamnan da kai ne ya bugo mini waya, ya ce akwai taron da za a yi na malaman addini dangane da abin da ya faru jiya. Gaba ɗaya ba mai bacci ba. Don haka muna son ku zo don Allah, sai mu tattauna a ga me mafita. Ni ce zan zo. An sa taro 11, ko da 11 ta yi muna gidan gwamnati, ko ni zuma an fara. To duk malamai, sai daga baya sarkin malamai ya turo min text ana gayyata mu wurin taro gidan gwamnati. Mun ka tafi, malamai da limamai na jihar Sokoto, musamman na cikin garin Sokoto, sun taru. Don insha Allah tsakanin malami da limami ya fi mutum 50 waɗanda sun ka zo. Ga gwamna, mataimakin gwamna ya zo daga baya, ga speaker, ga commissioner of police, ga director SS, ga shugaban civil defense, ga sauran jami'an gwamnati, sannan ga su malamai. An ka buɗe taro da addu'a. Wannan ban so in kawo ba, amma ina so in kawo muku abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, musamman masu rubuce-rubuce ga social media. Bai kamata baka san abu ba kuma ka zo ka rubuta ka tura ma duniya. To ni ba labari an ka bani ba, tare da ni an ka yi. Kuma kun san in ana almundahana da kowa, ba ku tunanin a yi almundahana da Bello Yabo. Na wuce almundahana yau. Da tsufa na da gemu da furfura, na wuce in yi almundahana. To bayan buɗe taro da addu'a, gwamna ya yi jawabi. Bayan ya ƙara jawabi, sai ya ce daraktan SSS ya yi ma malamai bayani dangane da binciken da sun kayo. Darakta ya tashi ya ce an bugo mai, ya tura mutane ne, ga abin da ya faru, duk abin da ya faru gaban mutane ne, gashi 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 gashi. To bayan ya ƙare, sai gwamna ya ce to yanzu fili na malaman addini ne, sai su faɗi in suna da shawara ko wata magana, duk da abin da a magana su fili nasu. Malami wannan ya tashi ya kawo shawara, wannan ya tashi, an ka kawo gare ni, ina cikin waɗanda na yi magana. To dama tun jiya ran Alhamis, ina nufin Alhamis ta wancan sati da abin ya faru da aka kashe yarinya, sai wasu ka samu wani tsohon kasaɗina da ni wata 10 da na wuce. Kun tuno wani bawan Allah da ya yi rubutu ga Facebook ya zagi manzon Allah, an ka ce mahaukaci ne, nace mu ma mahaukata ne. Nan ne kun tuno ko? To na yi wannan magana ne game da wancan, ba game da wannan ba. Na yi wannan magana ne wannan majalisin 9 ga watan Julai 2021. Wannan abu da ya faru ga wannan yariya, shi ko ya faru shekaran jiya ranar Alhamis, 12 ga watan Mai 2022. Don ku kidan ya mini da bakin Julai 2021 zuwa Mai 2022, wata nawa kenan? Wata 10.
July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. 9 ga watan July, 12 ga watan May. Kaga wata 10 ma da kwanuka. Eh? Da bakin lokacin da ni yi maganganu, wa an ka kashe zuwa shekaran jiyan nan? Ba wanda an ka kashe. Amma wasu masu mugunyar manufa, ana kashe yarinyar nan sai sun ka ɗauko kaset ɗin, sun ka yanke iya inda suke so, sai an ka tura, an ka koyi ta tura, an ka yi ta watsa, an ka yi ta watsawa, don a nuna me Bello Yabo ya ce a kashe ta. Duk ba ku san hikimar da a ciki ba. Ba kun ji kaset ɗin ba? Ko lokacin da ni kaset ɗin, kaset ɗin bai watsu ba kamar shekaran jiya. Kamar hauka, to wasu ne masu mugunyan manufa sun ka watsa shi. Me ake so a nuna? An yi kisan kai, wa ba da umarnin a kashe? Bello Yabo. Sun ka tafi ma, sai sun ka, ba da Hausa ni ba, sai sun ka fassara kaset ɗin da Turanci. Kun ga fassara ce da Turanci? To amma abin da ya ban mamaki, cikin kaset ɗin nake cewa ko Bello Yabo ya zagi Manzo Allah a kashe shi, saboda suna munafukai sai sun ka yanke wannan wurin. Ba a tura da shi ba. Don ku san manufarsu ba ta ƙwarai ba ce. Ku kuma da yake yara kuke masu ƙuriciya, ba ku gano kissa. In an ka shirya muku gadar zare sai ku faɗa. Sai sun ka kun ka tai kun ka ta ɗauko abu, kusan maƙiya ne sun ka tura shi. Abinda ake son a nuna, kisan da an ka yi yau Bello Yabo ya sa a yi shi. Don hakan ga da an ka tura, ni ma an turo mini tun ranar Alhamis ɗin. Sai ga gwamna ya kire mu mitin ranar Juma'a. To daga cikin waɗannan halarci mitin ɗin sun yi magana wadda ni ga fahimta ta suna referring da wannan kaset nawa kaikaice, ba a fito ga fili ba, amma an yi magana domin akwai waɗanda na ce ban iya faɗa muku ko cikin malamai ko cikin jami'an tsaro. Wasu dai cikin mitin ɗin sun yi magana cewa malamai su sani ana sauraren su, don haka su rinka magana mai sauƙi. To sai da ji kamar an daka min mashi ga kan zuciya. Da haka sai ni ɗaga hannu, gwamna ya ce ga Bello Yabo can na son magana, an ka bani dama sai ni miƙe. Ni miƙe, duk abin da a cikin kaset ɗin nan, billahi al'azim, sai da ni maimaita shi gaba gare su. Kuma ni ƙara ma da wasu waɗanda ban faɗi ba cikin kaset ɗin. Ni ce mu matsayinmu kenan, kuma muna bisa gare ta, kuma a kanta muke son mu haɗu da Allah. Cewa duk wanda ya kashe, wanda duk ya zagi Manzon Allah a kashe shi. Wannan ita ce matsayarmu, kuma har gobe, kuma har mu mutu, haka muke son mu haɗu da Allah. Duk wanda ya zagi Manzon Allah, in dai muna da shaida ta tabbata, mu a kashe shi. Kuma ni ga fahimta ta ba sai an kai mu hukuma ba. Ba sai an kai mu hukuma ba, a kashe shi. Ni maimaita. Don su san ba wai gudun cewa a ce mun faɗi haka nan ba. Ni sake maimaitawa gaban su jami'an tsaro, gaban kowa. An ka dai yi maganganu. Bayan an ƙare mun ka ba da shawara, malamai gaba ɗaya sun ka ba da shawara cewa to, suna ba da shawara tun da dai duk abubuwan da na faru yarinyar na ita ya tsokana. Dama shi al'adar tsokana, provocation, babu inda ake provoking ba tare da an samu violence ba. Don haka tun da ita ta yi tsokana, to dama ita tsokano fitina kuma ita fitina ta ci. Ni ce mun gode ma Allah da yake abin bai ma watsu ba gare ta, ita ta yadda fitina kuma ita fitina ta ci. Don haka muna kira gaba ɗaya ra'ayin malaman da na halarci taron rana wa yau tare da gwamna, maganar mu ta zan guda, muna kira ga mai girma gwamna, waɗannan yara a sake su, ba su da laifi. Yana cikin magana ta, ni ce mu a wurin mu ba su da laifi ko gwamnati azzara. Kuma muna ta gwamnati ta sani, Allah ya shaida muna tare da yaran nan 100 bisa 100. Don mun faɗi sauran maganganu ba sai na kawo muku sunan ba. Da gwamna da duk wanda a wurin nan jami'an tsaro ba wanda ya musanta. Akan haka mun ka tashi. Mun ba da shawara a sake su, gwamnati ta ce tau. Gwamna bai ce a'a ba, wani nan bai ce a'a ba. Ba muna ɗauka an kai ƙarshe ba. To shikenan, kawai cikin dare sai na gani ga social media gayyata cewa gobe za a fito a yi gayyata saboda a yi zanga-zanga saboda yaran da an ka abin nan. Mutane da yawa sun ɗauka malamai masu addini na shirya wannan zanga-zanga. Wallahi al'azim malamai ba su da hannu ga zanga-zangar da an kai ranar Asabar. Kun san da haka nan?
Amma abin da an ka ɗauka malamai da shirya ta, ba aikin malamai ba ne, aikin 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa ne shirya zanga-zangat. Kuma inda za ku gano haka nan, wurin farkon da an ka fara zuwa shine gidan sarkin musulmi. Da an ka zo an ka yi zage-zage, an ka yi jefe-jefe, daga cikin ɗumumuwan da suka yi sai sun ka ce sabon gwamna sabon sarki. To faɗa a wa manzon Allah ai faɗa saboda manzon Allah, mi kawo magana sabon gwamna sabon sarki? Sannan sabon gwamna sabon sarki slogan ne na wane ne? Na 'yan siyasa. Don haka 'yan siyasa na shirya. To sai yaudara ta shigo. Ina yaudara take? Kuma 'yan siyasa da na shirya matsorata ne. Su ba irin Bello Yabo ba, ka gani abin na faɗi wata 10 da an ka ɗauko na zo na maimaita shi. Kuma gaban kowa, in mutuwa ne an daɗe ba a kashe ni ba. Maimakon su fito a ga fuskokin su da shirya wannan zanga-zanga, kuma sai an ka ɗauko an ka azama mai kan ɗauka. Sai an ka ce da can su yo gidan Bello Yabo. Don haka da gidan sarkin musulmi bayan sun gama zage-zage, sai an ka yo nan gidana. Allahu akbar, sai manzon Allah, sai mallan. Nice a ce sai mallan, ni ɗan siyasa ne? Kaga sun ɗauka ni JJC ne, bani da wayo. Inda bani da wayo, ban gogu ga al'amuran duniya, ban iya kissa ba, sai in fito in yi addressing ɗinsu. Dama da bidiyon su sun ka zo. An ta gidan sarki musulmi an yi jehe-jehe, an yi zage-zage, an zo gidan Bello Yabo an yi solidarity. Wasa su Bello Yabo ya sa su. Sai na gwada musu ai wanda suke 'yan lisu, ni ma ɗan lisu ne. Don haka sai na ƙi fitowa. Ni tura yaro, ni ce te ka waɗa musu na tafi Yabo. Ƙarya irin na ita halatta ko? Don ka kare kanka. Sun hakwasa sun ka tafi. To abin da an ka so in fito, in ni fito in addressing ɗinsu, kaga ina da alaƙa da su ne, ga wanda ya sa su kenan. Yaudara ta shiga ko ba ta shiga ba? To madalla, bayan wannan, bayan mun gama, ku tambayi duk malamin, na ce muku malamin da na halarci zaman nan da an kai rana tare da gwamnati sun fi 50. Ku tambayi duk malamin da ya halarci zaman nan, wallahi ba wanda ya fito da ciwon ran gwamna ko wani da cikin jami'an tsaro ko wani da cikin jami'an gwamnati. Lafiya mun kai, ba shawara guda da malamai sun hakawo gwamna ya ce bai yarda da ita ba. Haka mun ka taso. To don Allah, bayan malamai gaba ɗaya murya su ta zan guda, an ba da shawarar cewa a saki yara, an ce za a sake su, me buƙatar kuma zanga-zanga gobe? Kaga ba buƙata. Shi yasa mu ba mu da hannu ga zanga-zanga, ba mu san da ita ba. Ina fatar kun fahimta. To kuma sai an kai sauri an ka jirkice abin. Waye shirya zanga-zangar? Bello Yabo. Sai ga kiraye-kiraye daga Abuja, wai in zo in yi kira ga mutane don Allah a bar zanga-zanga. Ce in kira ga mutane, ni sa su? Kaga wani sharri kuma. Kaga abin da inda na yi kira cewa a bar zanga-zanga, wato kenan kai ka sa su. Kai ɗaya an mallami sako, don mi kai ɗaya za ka kira? Mun ce ba ni na sa su, ko mu ba mu san da zanga-zangar ba. Ba aikin malamai ba, aikin 'yan siyasa ne, harkar siyasa ce, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ƙetare wannan. Kun ji wannan? To abin da ya ban mamaki, bayan mun gama taro da gwamna, sai ga wani wanda ba ma ɗan Sakkwato ba. Wani ɗan uwa ne, muna tare da shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya shiryar da shi, ya ba shi iko ya rinka tsaya ya bincike. Ɗan uwa ne mutumin Bauchi. Sai gashi ya yi rubutu ya watsa ga social media, ya kamata a yi ma gwamnan Sokoto Aminu Waziri ritaya daga siyasa. Sai ya kawo maganganu waɗanda wallahi mu da mun ka halarci zaman tare da gwamna, wallahi mu ba mu san da waɗannan maganganu ba. Sai ni mamaki, ina ya samu waɗannan maganganun? Kaga ba daidai ba ne. Shi dai ba ma Sokoto yake ba, Bauchi yake. Kaddara wani ya faɗa mai, shi in wani ya faɗa ma, mi Allah ya ce in wani ya faɗa ma labari? Ya ce ka bincika. Allah tabaraka.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Na'am.
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Tabaraka wa ta'ala yayi kira, ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani fasiki ya zo muku da labari mai tayar da hankali wanda ba na ƙwarai ba, fatabayyanu, ku je ku bincika.
Me hikimar binciken? An tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku samu wasu mutane akan rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nar, sai ku zamo masu nadama akan abin da kun ka aikata. Yanzu mu da mun ka halarci taron, abubuwan da ya rubuta game da gwamna duk mu shaida ne, wallahi gwamna bai yi su ba. To yanzu in ya ji wannan magana ta, kuma na san za ta kai mai, yaya zai yi da rubutun da ya kuma ya tura ma duniya, kuma baka san iyakar zagin da an kawo gwamnan Sokoto akan wannan rubutu na shi ba? Yaya zai yi da haƙƙin gwamna? Ya ji an ce Bello ya to kuma sai ya yabi Bello Yabo, ya ce amma sojan musulunci bar sarkin yaƙin musulunci kaza na musulunci, Bello Yabo ya ce kaza, ya ce kamar tare da shi an kai, alhali labari ne. Shin tun da har an faɗa min Bello Yabo na ce kuma shi mutumin Bello Yabo ne, bai bugo mini in ƙara tabbata mai don ya ƙara confirming? Sai ya je ya rubutu ya lalata gwamna. Kuma alhali gwamna, alhamdulillah, mu dai abin da ya bayyana gare mu, gwamna ya iya ƙoƙari ne, Allah ya saka mishi da alkhairi. La uzaki alallahi ahada. Amma gwamna ya yi ƙoƙari. Ba daidai ba ne mu yi meeting, an kira mu matsayin elders, mu zo mu yi meeting, in zo ne in kama faɗin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, gwamna ya ce kaza, wane ya, ba daidai ba ne. It's too childish. Amma dai in ga adalci, tun da hakun samu labarin gwamna ya meeting da malaman ku, kafin ku ɗauki duk wani mataki kamata ku tuntuɓi malaman, me an kayo, abinda ka faɗuwa a faɗa muku, wanda bai faɗuwa kuma ku yi hankuri. Amma a ce a kama rubuce-rubuce ana zagin wanda baya da haƙƙi, Allah ya sani ya iya ƙoƙarinsa, to kaga zalunci ya shiga. Don haka waɗanda na yi rubuce-rubuce suna zagin gwamna, su ko ya za su yi da haƙƙin gwamna? Ya za su yi? Mu mun san irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi dangane da wannan matsala. Mun sani, ba sai mun fito ba, daidai ba ne mu fito. Abin da ya faru kenan, ko da yake ba mu kai gare shi ba, amma dai ku ji ta ga baki na, tsakanin da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya ƙoƙarinta. Mu iyakanmu da su addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran abubuwan da na shigo siyasa ce, bai kamata matsalar manzon Allah a siyasantar da ita ba. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ba a hana muku siyasa ba, siyasa is legal, ku je ku yi siyasar ku. Amma in an ka ce manzon Allah, bai kamata ku sa manzon Allah gaba ku biyo baya ne da siyasa. Manzon Allah ba dan siyasa ba ne. Don haka wannan abin da kun kai babban laifi ne. Tun da safe ranar Asabar ɗin nan ta shekarun jiya, wani ya bugo mini waya, ya ci gawar ta malam, na ce ga mu za mu tafi CID. Na ce wurin mi? Wurin neman belin yaran da ake tsare da su. Na ce a'a, wannan ai an mun gama wannan, baka ji labarin jiya mun yi meeting da gwamna ba? Ya ce to mun kai ƙarshen wannan, don haka ba buƙatar sai kun zo. Allah ya sani haka mun kai da wani. Amma kuma sai an ka ce min ga su can ba ma CID office, sun tai kaza, sun yi jehe-jehe, sun zo kaza, an balle shagona, an ƙone. Yanzu akan manzo, don Allah ba ku bata manzo Allah suna ba. Da sunan manzon Allah a zo a fai shago, a yi sata, a yi ƙone da sunan manzon Allah. It's very painful to say the least, is unfortunate. Manzon Allah fa kun ka sa gaba, kun ka ce kun kai sata. Kenan me ya koya muku? Sata? A wannan bata yi ba. Amma ku ɗauki tutocinku na siyasa, ku 'yan siyasa, ku ta duk abin da kun kai, an san 'yan siyasa. Amma dai ku sa ku ta yi ku yi amfani da sunan manzon Allah, sai manzon Allah, sai manzon Allah, a balle shago, a yi sata, a wace dukiyar mutane, a ƙone, a buge motocin mutane. Wallahi al'azim, wannan babu shi, babu manzon Allah. Sannan ina tabbata muku, wallahi babu hannun mallami ko guda ga wannan shaidan da an kai. Abinda an kai siyasa ce kawai. Muna roƙon Allah shi yafe mana da mu da su. To kun ji na biyu ko? Shi ma ya samu nashi kaso, kamar yadda Bello ya samu nashi kaso na zagi tun cikin azumi har ga wannan matsalar. To shi ma gwamnan Sokoto ya samu nashi kaso. Wanda ya san yayi rubuce rubuce ya ta ya roƙe shi gafara. Da mahalli ne na a faɗi rawar da su gwamnatin jihar Sokoto ta taka, wallahi da kun kwana ku ne mai addu'a. Amma ba mahalli ba ne. Sun yi abinsu don Allah, mun bashi nan, sun yi don Allah. Shi Allah da sun kai don su ya sani, kuma mu ma mun sani. Mu mun san rawar da gwamnati ta taka. Sannan duk mai hankali, da kuna da hankali, ai abin da sun kai bayyane yake, amma ga mai hankali. Amma 'yan siyasa sun zo sun yi hijacking ɗin abubuwa, sun lalata abubuwa da sauran. Amma abin da gwamnatin jihar Sokoto ai bayyane yake. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai na biyu, irin wannan ya faru shi ma ga Wazirin Adamawa, Atiku Abubakar. Ba ɗan siyasa ba ne.
Yana da masu rubutu, akwai wani shafi da an ka buɗa da sunansa, amma ba shi an riƙe da shi ba. Abin na faruwa, to dama wanda an riƙe da shafin Kirista ne. Kaga abin ya yi mai ciwo, an kashe mishi 'yar uwa. Eh? Tunda ta zage maƙiyansu. Su a wurinsu Kiristoci ba laifi ba ne. Tunda annabi baya da wata kima a wurinsu. Gare mu yake laifi, mu mabiyan manzon Allah. Sai ya yi sauri ya yi rubutu cewa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin PDP, ya yi Allah wadarai da wannan kisan wannan shege yarinya da an kai Sakkwato. Ni nice shege yarinya ai ko? Ya ce ya Allah wadarai. Nan take mutane ba tare da tsayawa a bincika ba sai an ka kama zagi ne, ana la'anta ta, ka rasa ƙuri'an mu, ka rasa kaza, ka rasa kaza. Tana fitowa sai ya yi sauri, ba shi ya rubuta ba, wani mai magana da yawu ne ya kira shi ya ce, "Wa ya saka? Wa ya saka?" Kafin ya rubuta ya kamata ya tuntuɓe. To sun riga sun saba rubutun, ba sai an tuntuɓa ba, sai an ka samu nan matsala. To sai Alhaji Atiku Abubakar ya yi sauri ya ɗauko da nashi shafi wanda shi ke rubutu gare shi, ya rubuta cewa ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ba shi ya wannan rubutu ba, sannan ba ra'ayinsa ba ne, sannan bai umarci wannan, tabbas mai magana ne da yawunsa, yana cikin sakatarorin da ke rubutu, ya ce amma wallahi ba shi ya sa shi ba. Sannan ya yi umarni a cire rubutun, ya yi umarni ma a soke shafin gaba ɗai, a cire shafin gaba ɗai daga social media. Sannan shi wannan mai rubutun ya kore shi. Akwai abin da zai wanda ya wuce wannan? To kaga in dai adalci za mu yi, as far as we are concerned, in siyasa bata shigo ba nan ma, as far as we are concerned, Atiku Abubakar ya wanke kansa. Mutum ne wanda ya yi rubutu a madadinsa, ya zo ya ce wallahi wannan ba ra'ayina ba ne, ba da miyon baki na yayi ba, ba ni da hannu, kuma na yi Allah wadai da abin da ya rubuta, kuma ma na kore, yanzu na kore shi. A ina ganin case closed. An gama wannan, sai dai a hari gaba ko? To zo ka karanta social media ka ga irin bacin da an kai ma Atiku Abubakar, da Allah tsine, da to an yi kaza, ka rasa ƙuri'an mu, ka rasa kaza. Me yasa ba ku tsaya ku yi bincike ya ku bayan Allah? Yanzu ta bayyana ba shi ya rubuta ba, kuma ba a rubuta da miyan bakinsa ba. To ya za ku yi da zagi da tsinuwar da kun kai mai? Yana da haƙƙi akan ku ko baya da? Yana da. Ku ke siyasa, Allah miro ne da siyasa. To don haka ko akan mi ka zalunci mutum, Allah zai hidda mai haƙƙi ne. To kaga wannan yana daga cikin taɓargazar da an kai. Ina fatar kun fahimta. Ko da an rubuta ya zo daga baya ya ce baya da hannu, ba shi ya baya da hannu, kuma ya ji ciwon wannan rubutu kuma ya kori, ai ina ganin shi kenan, magana ta ƙare. Da kaga Alhaji Atiku Abubakar yana cikin waɗanda su ma na samu nasu kaso. To bayanai sai Babachir Lawal. Babachir, ni na san Babachir Lawal personally, na san shi. Don haka ana turo mini ni a wannan ba Babachir ba, ba muryar Babachir ba ne. Babachir ai ba ƙaramin mutum ba ne Najeriya, ya riƙa SGF, sakataren gwamnatin tarayya, sama da shekara 2 yana sakataren. Don haka mun san murya ta yi, sannan mun san wane ne Babachir. In ka san mutum za ka san, ko baka jiya ka san abin da yake yi da abin da ba iya yi. Babachir shi lalura ce ta dame shi, ba lalura wani ba. Sai an ka samu wani baka tafe mutumin Kafancan, yanzu an gano kowa ne kuma an kama shi. Mutumin Kafancan, wani ma'aikacin asibitin sa Patrick Yakowa Specialist Hospital Kafancan, shi yayi wannan murya. Sai ya nuna Babachir Lawal ne. Daɗa ya tura da malamai masu raddi, da masu hudubobi, da masu wa'azi, da 'yan social media, da 'yan PDP, tun da shi APC yake yi, da 'yan mene, da zo ka ga tsinuwar da an kai. To yanzu Babachir Lawal an yi hira da shi, ya ce wallahi ba shi ba ne. Kuma ni ban da buƙata ya ce ba, wallahi ni ina saurara ni ce wannan ba muryar Babachir Lawal ba ce. Na san shi, na san muryarsa. To yanzu waɗanda na zage shi, da waɗanda ya mai alatsi ne, da waɗanda faɗi miyagun maganganu game, ya za su yi da haƙƙinsa? Yana da haƙƙi matsayinsa Babachir Lawal, duk da ya Kirista ne, yana da haƙƙi ko baya da haƙƙi? Yana da haƙƙi. To ya za a yi da haƙƙinsa? Eh? To kaga waɗannan abubuwan guda huɗu suna da yawa, amma bari mu tsaya ga koda huɗu ɗin nan. Na Bello Yabo, na gwamnan Sokoto Aminu Waziri, na Alhaji Atiku Abubakar da na Babachir Lawal. Ko waɗannan ɗaya mun ka tsaya ya isa ya nuna muku illar social media.
Don haka da yau in ka ga abu ga social media, kana saurin sharing, kana saurin yin commenting, ko sai ka tsaya bincike? Ku yi anniya, wallahi in ba da yawan mutane social media za ta kai su wuta. Da yawan mutane sai sun shiga wuta akan social media. Domin ni iri na misali, ni mai wa'azi ne. In ni ce na yafe da zagin da an kai min, da tsinuwar da an kai, da ƙarerayen da jafa'in da an kai mini, matsayina na mai wa'azi ya kamata duk in yi overlooking. Shin su saura in ba su yafe ba, ya za a yi? Duk kowa adda zuciya irin ta Bello Yabo? To wanda duk bai yafe ba, haƙƙi ne yana nan. Don haka ya ku jama'a, ku yi anniya. Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani yake cewa wala taqafu. Me ma'anar wala taqafu? Wala tattabi, daga qafa'a ne, ƙiya nan bayan kan mutum, ƙiya wanda abbi da kai yana biyar ƙiyarka ne. To shine tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi. Kawai don kaga an yi rubutu, to rubutun nan Allah ya shi ko annabi Allah ya shi? Su ɗaya ba su ƙarya. Amma in bancin su, wane ne baya iya kuskure ga rubutu nai? To sai Allah ya ce kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi. Don me? Yace inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Domin da ji da gani da zuciya, duk waɗannan sun kasance abin tambaya game da su ranar kiyama. Sai an tambaye ka duk abin da ka saurara da kunnuwanka, sai an tambaye ka duk abin da ka gani da idanunka, sai an tambaye duk abin da ka faɗi da bakinka, duk abin da zukatanka, duk sai an tambaye mu gobe kiyama. To yanzu da ganin abu ɗaya ga social media ka zo ka yi commenting, kuma ka aibanta mutum, ka zagi mutum, ka la'ance shi, ka yi mai jafa'i, wacce amsa zaka ba Allah gobe kiyama? Kun bayan Allah ya sa ma doka cewa ka fara bincikawa, ka ki bincikawa. Wannan da yayi rubutun ga social media, Allah ne ko annabin Allah ne da baya ƙarya? Don haka a hirɗinku ya ku musulmi daga social media. Yanzu kun dai taɓargada guda huɗu ko nan mun ba su ɗaya ba ne, ko waɗanga huɗu mun ka tsaya sun isa. To Allah ya shiryar da mu. To yanzu mu dawo gida. Abin da ya faru ya faru, mun yi azumi, mun yi sallah, mun yi ibadodi, mun yi addu'o'i, bari mu fara. Kada bakin cikin abin da ya faru ya ɗauke mu daga roƙon Allah. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Allah, ibadodin da mun kai cikin watan Ramadana da waɗanda za mu yi bayan Ramadana, Allah ka karɓa muna. Bayan ka da kai yi alƙawarin ‘yantawa cikin watan Ramadana, Allah ka sa mun shigo ciki, da mu da iyayenmu da ‘yan uwanmu da matanmu da ‘ya'yanmu da sauran masoya duka. Allah ka ‘yanta mu daga wuta. Addu'o'in da mun kai cikin watan Ramadana, Allah ka karɓa muna waɗanda an na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba Allah ka musanya su koma na alkhairi. Bayan ka masu yawa sun yi waɓasa waɗanda yana da kyau mu sa musu albarka cikin watan Ramadana. Kan takarda su ne malamai. Malamai sun zari damtse, sun yi tafsirai, wasu sun yi muhadarori game da watan Ramadan da sauran matsaloli, wasu sun ba da tarawihi, wa an yi tahajjud da sauran dai ibadodi da addu'o'i. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi ga ƙoƙarin da sun kai. Hakan ga hukuma ita ma, gwamnatin jihar Sokoto ta yi rawar gani. Kun ga Ramadan feeding ɗin nan, wallahi ba ƙaramin taimako yake yi ba. Kwano 5 na gero, kwano 5 na shinkafa. Kwana 10, bayan kwana 10 a koma ba da wasu, bayan kwana 10 a koma ba. Abinda yasa nake za musu albarka, saboda mu nan muna da santa, wannan masallaci yana da santa. Yana da santa. Kuma duk shaida huke ko? Tunda ana raba muku. Ko ba a raba muku? To Allah ya saka ma gwamnatin jihar Sokoto da alkhairi. Hakan ga bayan gwamnati dunkulalliya, ma'aikatar addini ta jihar Sokoto da ma'aikatar mata da ma'aikatar matasa, su ma sun yi gwargwadon ƙoƙarinsu. Mai kallon talabijin yana ganin irin ƙoƙarin da suke yi cikin watan Ramadana taimakawa. Hakan ga hukumar zakka da waƙafi, su ma sun taimaka ma matalauta, marayu da sauran marasa galihu duka, sun raba dubunnai na buhuhuwan abinci da sutura.
An raba ma marasa galihu, an raba ma marayu. Duka Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga duk dai da abin da ma'aikata addini ta yi, da ma'aikata mata da yara ƙanana, da ma'aikatan matasa da jin daɗin jama'a, da zakka da waƙafi, duk dai ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto an kai shi. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan wannan, 'yan kasuwa akwai waɗanda sun ka taka rawar gani, sun yi sauƙi ga kayayyakinsu, sun karɓi kiraye-kirayen da malamai sun kai. Duk ɗan kasuwar da ya yi sauƙi domin musulmi su ji sauƙin lalurorin azumi da sallah, muna roƙonka Allah, ka fi mu sanin ko su wane ne, Allah ka sa musu albarka ga kasuwancinsu, ka haɓaka dukiyarsu, ka tsare musu ita, ka ba su masu gadin su ga wannan aikin alkhairi. Hakan ga mutane da yawa sun taimaka ma, an taimaka ma malamai, an taimaka ma ƙungiyoyin addini, an taimaka ma mabukata. Allah, duk waɗanda sun kai, kafi mu sanin ko su wane ne, Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai ma waɗanda sun kai sun ka ce, "To Bello, mun san bakin surutu gare ka, don Allah kaka ambaci sunayen mu." Nace ba zan ambata ba. Don haka Allah ya san su, ya san abin da sun kai, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Haka dai mutane da yawa sun taimaka. Mata, matanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Lokacin da kuke can wurin tafsiri da sauran ayyuka na addini, su ko suna can, ga azumi ga zafin rana, suna can suna shirya muku abin buɗe baki. Don haka sun taka rawa ko ba su taka ba? Allah, wannan zafi da mata sun ka sha wurin tanadan ma masu azumi abin buɗe baki da abin sahur, Allah ka sa iyakar zafin su kenan, shi ɗaya zafin da ka tsare su daga zafin wutar jahannama. Ka ƙara shirya da muna da su, ka saka musu da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmuwa, akwai kamfanin Bu'a. Bu'a yake ko Buwa? Buwa. Buwa ko Buwa? Buwa. Bu'a ko Buwa? Buwa. Madalla. To kamfanin Buwa shi ma ya taka rawa. Sun ce bana sun samu ribar da ba su samu ba, don haka sun yi abin da ba su saba yi ba shekara dot. Bana sun yi, sun sai kafet kafet sun raba ma masallatai, sannan malamai kuma da abin sayan suga. Ni shaida nake don sun aiko nan. In kun ka diba, ko da an ka te hutun sallah, wannan ba ya ce kafet ɗin masallacin mu ba ko? Yawa, satin farko na watan azumi ma'aikatan addini ta aiko mana waɗannan kafet ɗin satin farko. To can tsakiyar watan azumi sai ga sako daga Buwa, ga kafet da abin sayan suga. Ni ce a mu ba mu da buƙatar kafet, saboda satin farko ma'aikatar addini ta aiko mana. An ka ce, ni ce ya za mu kai kafet mu aje, ga almajirai na jin yunwa? Ku te ku sai da kafet nan ku aiko mana kuɗi. An ka mai da kafet inda an ka amso, an ka nawa suke kaza, an ka bamu, ni taho ne raba mu almajirai. Kaga an rage ko? To muna wa kamfanin Buwa addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara haɓaka musu kamfaninsu, ya tsare su kuma ya ba su iko su ci gaba da ayyukan alkhairi. Madalla. Haka dai mutane da yawa sun yi. They are too many, too numerous to be mentioned individually. Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mu sanin su. Akwai garkuwan Sakkwato, shi ma ya taimaka ƙwarai da gaske, ya taimaka, ya raba shinkafa da sauran abubuwa. Da uban marayu yanzu ba Jarman Sakkwato ba, uban marayu. Shi yanzu ba marayu ƙanana ɗaya ba, har da marayu masu hurhura. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare musu dukiyarsu, ya shirye shi su, ya shirye da musu da zuri'arsu. Allah, duk wanda ya ba da gudunmawa ko wace iri ta, kafi mu sani, Allah ka saka musu da alkhairi. Madalla. To yanzu an ƙare azumi da sallah ko? To muna gama sallah kenan kuma sai ga musiba, sai ga musiba babba cikin azumi. Wani ya turo mini wani kaset, wata mata tana zagin Fulani, tana zagin Mujaddidi Dan Fodiyo da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Zagi fa na fitar arziki. Tana kira ga Hausawa cewa su tahi tsaye su yaƙi Fulani. Jihadin da Mujaddidi Dan Fodiyo ba jihadi ba ne, cin zanne kawai Fulani sun kawa Hausawa. Don haka tana kira ga Hausawa, duk inda wani malami yake ba Fulatani, aje a kashe shi. Ta ambaci sunayen biyu da ta kai son a fara da su, Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Professor Pantami, a kashe su, haka ta ce. To cikin azumi ne turo min Ina cikin wannan sululi daɗa sai ga uwa uba. Allah ya haɗa mu da wata marashiya arziki cikin garin Sokoto, ta wulakanta manzon Allah, ta surfa mu manzon Allah zagin da ko ɗanka kawwa irin wannan zagi za mu ce ba kyauta ba. Kalmar da ni amfani da ita kenan bara kun ka taso mai an ka ce mallan kayan alfasha ba kyauta ba ko? To sai ga wata ta yi amfani da ita ga ma'aikin Allah. Ba mu ji daɗi ba. To abin da ya fi wannan zagi da ta yi rashin daɗi kuma kalaman da na fito daga shugabanninmu mu musulmi. Jama'a, kalaman da na fito ga shugabanninmu da manyanmu na arewa. Eh? Ya kamata a yi adalci. Allah yana umarni a yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sati duk sai malamai sun karanta wannan bisa munbari ranar Juma'a. Me ma'anar al-ayat? Allah ya ce inna Allah, lalle Allah ya'muru bil adli, yana umarni da adalci. Allah yana umarni da adalci wal ihsan da kyautatawa. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa. Inna la ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuma yana umarni da taimaka ma ma'abuci kusancin zumunta. Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah yana hani daga alfasha wal munkari da munkari abin da baya da kyau, wal bagai da kuma zalunci. Ya'izukum, Allah ya nemi ku wa'azi la'allakum tadhakkarun, ko cewa za ku wa'astu. Wani wuri tabaraka wa ta'ala yana cewa
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarnin ku bayar da amanoni ga masu su. In an ka baka amana, to haƙƙi ne ka bayar ta ga wanda ya baka amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas, kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl. Allah yana umarnin cewa ku yi hukunci da adalci. Kaga nan ma Allah ya umarni a yi adalci. Inna Allah ne in ma ya'idhukum bi, lalle Allah ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. Allah ya zan mai ji kuma mai gani. Wani wuri tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitina. Ku yi adalci, lalle Allah yana son masu adalci. Kaga duk waɗannan ayoyin dai mai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da umarni cewa ayi adalci. To ya ku musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, ya ku kiristocin Najeriya, ya ku shugabannin kan, ya ku manyan musulmi, ya ku manyan arewa da sauran mutanen duniya duka, duk inda murya ta haka yawa, to ina kiran ku ku zo ku yi ma mutanen Sokoto adalci. Allah ya yi umarni a yi adalci, to ku zo ku yi mana adalci. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin kudancin Najeriya. Wata rana wasu musulmi sun ka aza masallaci. Masallacin bai ma yi nisa ba, sai yasa an ka zo an ka rusa masallacin. Da aka tambaye shi don me da yasa an ka rusa, ya ce domin jiharsa is a Christian state. Jiha ce ta Kiristoci. Ya faru ko bai faru ba? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Alhamdulillah. To in ya ce jiharsa jiha ce ta Kiristoci, me dalilinsa? Saboda Kiristoci su adda majority ga jihar. To yanzu ni ko Bello Yabo in ni ce Sokoto is a Muslim state, ni ko na yi kuskure? Ban yi kuskure ba. Don me? Saboda 99% na mazauna na 'yan asalin jihar Sokoto musulmi ne. Don haka Sokoto is a Muslim state.
Jiha ce ta musulmi. To jihar musulmi, ya ku musulmi, ku zo ku diba. Kirista, ba dai yarinyar nan Kirista bace, ana ganin kamar an kashe ta don tana Kirista. To ku zo, duk mun gayyaci duk wanda a duniya, duk Kiristan da a duniya, masu kariyar 'yancin bil'adama na duniya, shedannu, muna gayyata ku, ku zo Sakkwato ku kidanya muna Kirista dubu nawa a cikin garin Sakkwato. Don Allah ku saurara, akwai Kirista guda da an ka tsangwama? Babu. Akwai Kirista guda da ya kai muku rahoto an hana mishi addinin sa? Sakkwato ba garin Kirista ba ce, garin musulmi ce. Amma ga sunan sun zo cin rani. Jama'a, muna ba su haye gidajen da suke kwana, shagunan da suke kasuwanci namu ne, muna ba su haya. Sun zo saboda daɗi ya yi musu yawa, mun ba su fili. Kirista bai da haƙƙi Sakkwato, garin musulmi ce. Mun ba su fili sun gina coci. Cocin da a Sakkwato tsakanin manya da ƙanana, na yi imani masallatai yin juma'a Sakkwato ba su fi cocin da a Sakkwato yawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tsakaninku da Allah, wannan na nuna ana ƙiyayya da Kiristoci? Eh, yanzu yarinyar nan da aka kashe ita ɗaya Kirista Sakkwato? To ya an kai an kashe ta, amma ga sauran waɗanda na fita aibi nan sun ma fita riko da Kiristanci, ba su ba a kashe su ba, ya an kai? Kaga ya nuna ita ta tsokani musulmi, ita ta yi crossing red line. Allah ya gafarta ma malaman musulunci, Professor Ibrahim Makari, limamin Abuja, masallacin National Mosque, ya ce mu musulmi muna da jan layi wanda ba kowa bai ƙetara, in ka ƙetara kun bakin ranka. To wannan magana ta Professor Ibrahim Makari tana nan ana ta yawo. Wannan ba magana Ibrahim Makari ba ce, maganar mu ce mu duk musulmi, ra'ayin mu kenan. Mutuncin manzon Allah is a red line that should not be crossed by anybody. Jan layi ne mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jan layi ne, duk wanda ya tsallaka shi bakin rainai, ba zai dawo da baya ba, za mu kashe shi. Za mu yi maimi, za mu kashe shi. Mutuncin manzon Allah jan layi, kada ƙetarawa sunuka sori. Allah ya gafarta ma malamin musulunci Dr. Abdallah Gadon Kaya, ya ce mutuncin manzon Allah is a no-go area, is a no-go area. In kai yadda ka zo, to bakin ranka, sai dai uwarka ta haifi wani. Waɗannan maganganun, ya ku jama'a, shine ra'ayin dukkan musulmi, ba wai ra'ayin waɗannan malaman bane kawai. Don haka in za ka suka, ka suka ka ta tsaya ga waɗannan malaman, ka soki musulmi duka, wallahi al'azim shine ra'ayinmu. Ina fatar kun fahimta. Duniya ba mu musulmi gaba ɗaya mu, kwanmu da kwarkwatanmu, ba wanda muke so kamar Muhammadu Rasulullahi, ba wanda muke ganin girma kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda muke alfahari da shi kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wata iska shegiya marashiya albarka ta ƙetaro ta zo mu ba ta kara, mu yi mata kara. Da ganin Debora, duk Sakkwato babu Debora. Duk Sakkwato ba mu da Debora. Da ganin Debora ka san baƙuwa ce. Debora ta tsallako da wata jiha ta zo Sakkwato, birnin musulunci, garin musulmi, Muslim state, ta zo makarantar mu. Makaranta ce tamu, ba ta gwamnatin tarayya bace, balle ce kowa na da haƙƙi. Makaranta ce ta mallakar gwamnatin jihar Sokoto, Shehu Shagari College of Education, makaranta ce mallakar gwamnatin jihar Sokoto. Ita ba 'yan jihar Sokoto bace. Ta ƙetaro Deborah Samuel ko Deborah Emmanuel ko whatever she may be called, duk abin da yake so, da ganin Deborah Emmanuel kasan ba 'yar Sokoto bace. A sayar da mata form na neman admission, ta rubuta sunanta Deborah Samuel. Wace jiha ke? Ta ce ga jihar su, an gaba jihar Sokoto ba. Me addinin ki? Ce Kiristanci. Amma duk da haka mahukuntan Shehu Shagari College, they went on and admitted her, sun ka bata admission. Don Allah, an nuna mata kabilanci? Tana da wani haƙƙin dole sai an ɗauke Shehu Shagari College of Education? Ba ta da. Amma an ka ɗau alfarma ce ko ba alfarma ba ce? An ce tana 200 level a nan Shehu Shagari. Ashe ya nuna me? Ya nuna ta yi 100 level, yan cikin 200 level take. Cikin shekara ta akalla cikin shekara ta biyu take Sakkwato. Yaya an kai ba mu son ta, ba mu son abin da take, mun ka bari har ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta ba sai yanzu?
Tunda Sakkwato 'yan tashin hankali ne, dabbobi ne, jakuna ne, 'yan ta'adda ne, 'yan daba ne, kamar yadda wasu ke kiran mu. Yaya an kai duk dabancin mu mun ka ƙyale ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta sai shekaran jiya? Yaya an kai? Ba mu san da ita ba? Kaga ya nuna ba taɓa mu ba. Amma shekaran jiya da Deborah ta yi crossing red line, ta sake? To ina muku rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa, wannan red line duk wanda ya cross ɗin Sakkwato sai mun kashe shi. Ɗaya, billahi allazi la ilaha illa hu, wannan red line duk wanda ya crossing ɗinsa Sakkwato muna da shaida sai mun kashe shi. Biyu, billahi allazi la ilaha illa, wannan red line duk wanda ya crossing ɗinsa muna da shaida wallahi sai mun kashe shi. Ko ɗan wane ne? Kuma wannan babu discrimination, ba wai sai Deborah ko ƴan uwanta Kiristoci ba, limamin Juma'a ya cross wannan Allah suna ne sorry. Yadda mun kawa Deborah haka za mu yi mishi. Duk duniya ba mu da abin bugun gaba sai manzon Allah. Sai Deborah ta taho bayan an yi mata kara ta taho Sokoto, an ba ta wurin zama, an ɗauke ta tana karatu free of charge. Duk mai karatu Sokoto free of charge ne. Muna da free education. Eh? Da daɗi ya yi mata yawa. Yanzu me za ta yi? Wai sun buɗe WhatsApp group suna tura abubuwansu na karatu. Ko? Sai wani nan na san ko wasu sun ka tura wasu abubuwa da na shafi addini. Don Allah manzo Allah ya tura su? To me haɗa ta da manzo Allah? Wannan abin da take cewa an tura aikin banza da menene, kaga ta fara suka addini ko? Manzon Allah ya tura? To me yasa ta an ka zage manzon Allah? Me haɗa manzon Allah da ita? Don ta nuna mana ƴar iska ce. To mun gwada mata ƙaramar ƴar iska ce, akwai manyan ƴar iska waɗanda hita iskanci. Kuma da wani mallami mai nasiha, da wani basarakin gargajiya mai ɗumi, da wani shugaban siyasa, da wasu gwamnoni, da shugaban ƙasa, da wata munafuka da a can United Nation, ba mu buƙatar gyara ga kowa. Billahi allazi la ilaha illa, duk wanda ya abin da Deborah ta yi mun ƙasashe da sai mun kashe shi. Wanda ka musu kuma ya zo ga Sakkwaton. Duniya da lahira ba mu da abin bugun gaba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka zo don kana shege ka ce gaban idonmu, cikin garinmu, gaba gare mu zaka zage manzon Allah. In ba mu kashe ka, me amfanin rayuwarmu? Me amfanin rayuwarmu inda ba mu kashe ta ba? Inda ba mu kashe da yanzu baka san iyakan musulmin da ya mutu ba saboda bakin ciki. Sannan wallahi ku Kiristoci ku sani kashin Deborah tufin asiri ne gare ku. Na rance muku da Allah, da ba a kashe ta ba, kashin ta shi ya sanya mana zukata. Da ba a kashe ta ba wallahi da ba ku san iyakan Kiristan da an kashe ba. Amma tunda ita ta ɗauko hitina kuma ga wanda an kai mata, an yi mata kashin wulakanci, to shi ya sanya zukatanmu. Muka ce to shikenan a batta haka nan. Shi yasa bamu taɓa kowa ba. Amma ba zai yiwu ka zo garinmu ka ce kuma abin sun mu wanda mun ka hiso bisa ga kowa, baka ji abin da muke ce manzon Allah ba, fidaka abi wa ummi ya rasulullahi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas dan Malik, yana nan Kitabul Iman. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku bai zamowa mai cikakken imani sai na kasance mafi soyuwa gare shi. Ma'ana sai manzon Allah ya fi soyuwa gare shi daga iyayensa da ƴaƴansa da mutanen duniya gaba ɗaya. Don haka ya Allah ka shaida, ya ku arnan Najeriya ku shaida, ya ku jami'an tsaron Najeriya ku shaida, ya ku ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama kamar yadda suke cewa ku shaida, wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. Don haka na rance da Allah, kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci ne. Kuma cin mutunci na ƙarshe za mu yi mai, rayuwa ta za mu salwantawa. Za mu salwanta ta. Za mu salwanta ta wallahi, duk abin da zai faru ya faru. Mai musu ga Sakkwatun nan, da wani jami'in tsaro, da wani Kirista, da wani tsohon musulmi, da wani shugaban musulmi, da wani ɗan siyasa, duk wanda ke ganin wasa ake ya zo ga Sakkwatun nan yayi, na rantse da Allah sai mun kashe shi.
Magana ce wadda no going back, no retreat. Shi yasa ni tashi gaban gwamna, gaban mataimakin gwamna, gaban jami'an tsaro, gaban kowa, ni maimaita abin da na waɗi cikin kasa nan da aka yawo da munafukai ke yawo da shi. Magana ce wadda lokacin da na faɗe ta, ɗakin matata na shiga na faɗe ta? Ba nan na faɗi ba. Loudspeaker nawa gare ni? Guda 12. Ga huɗu nan, ga huɗu can, ga huɗu can, manya-manya. Sannan ga mai ɗauka da audio, ga mai ɗauka da bidiyo. A ba cikin sirri na faɗi ba. Me muke tsoro? Kai, wallahi tallahi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, akan Annabi Muhammadu shirye muke mu mutu. Sannan shirye muke mu kashe akan Annabi Muhammadu. In ba ku san da haka nan ba, ku sani. In ba is uncompromising. Mu shirye muke mu mutu, shirye muke kuma mu kashe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka, don Allah, in ga adalci, yanzu ga dubunnan Kiristoci cikin garin Sokoto, ba wanda an ka taɓa. Ga coci-cocin nan, na faɗa muku cocin da a Sokoto, masallatai yin juma'a da a Sokoto ba su yi cocin da a Sokoto yawa ba. Ba mu taɓa ko guda ba. Sai Deborah. Don Allah, in ga adalci, bai kamata a bincika ya an kai ba? Balle duk al'amarin ta ga yanan bayyane. Manzon Allah ta soka, bayan ta soka kuma ta surfa mai ashar. Deborah, bura uban Deborah. Ba Deborah ba wallah. Amma ba ku san yadda muka ji manzon Allah ba ko? Hadisi ya tabbata. Sayyidina Umar ɗan Khattab, yadda Allah tabbata gare shi. Wata rana sun manzon Allah ya kwanto shi, sai ya zo ya iskan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka bisa ga kowa in bancin rayuwata." Mi manzon Allah ya ce mai? Ya ce, "Kalla ya Umar, ina har yanzu ba kai ba ya Umar. Ai ba za ka zama mai cikakken imani ba sai na fi soyuwa zuwa gare ka daga rayuwarka." Sai Umar ya ce, "Wallahi manzon Allah, yanzu nan na fi son ka bisa ga rayuwata." Don haka mun fi son manzon Allah bisa ga rayukanmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga iyayenmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga 'ya'yanmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga mutanen duniya duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhi tare da wasu kafirai akan ba za a yaƙe su ba, kuma ba za su musulunta ba, sun yadda wazan kafirai, amma na su ba da jizya. Lokacin ba da jizya ya yi, sarkinsu ya tara jizya, sai ya tara dogarawansa. Sai ya ce, "Ku ɗauki wannan dukiya ku kai Madina inda manzon Allah, ga jizyan mu ta wannan shekara." Waɗannan dogarawan Kiristoci ne, sun ka ɗauku jizya sun ka kawo Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun kawo, sai sun ka zauna Madina wurin manzon Allah, sun ka yi kwanaki kafin su koma. To zaman da sun ka yi, sai sun ka ƙyalle ido, sun ka kalli irin mu'amalar da ke tsakanin sahabbai da manzon Allah. Shi ne abin ya ɗaure musu kai. Duniya ba su taɓa ganin shugaba wanda jama'a sake so su girmama ba kamar yadda sahabbai ke girmama manzon Allah. Da sun ka koma gida, suna ba mutanensu labari, sun ka ce, "Mun yi yawo duniya, duk inda wani babban birni yake, mun zo Rome, mun zo Farisa, mun zo Habasha, su ne manyan birane, su ne manyan sarakin ne, super powers lokacin. Mun ga yadda talakawa ke wa shugabanninsu, amma wallahi har yau ba mu ga wani shugaba da mutanensa ke girmamawa, ke son sa, ke mutunta shi kamar yadda Muhammadu mutanensa ke masa ba." Su waɗannan ke ba da labari fa. Sun ka ce abin ban mamaki, in annabi ya tara sahabban nan yana magana, ce tsammanin kake yi tsuntsaye a bisa kawunansu saboda natsuwa, ko motsi ba su yi, saboda girmamawa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ka ce in Muhammadu ya yi alwala, kingin ruwan alwallar da ya raga, su sahabban kamar su yaƙi juna, kowa da gangantu aka yi, tsere-tsere ake, kowa ya samu ya shafa ma jiki ne saboda tabarruki.
In ko da ka zo ruwan sun ƙare, in akwai wanda ya shafa, damshin jikin nan ka shafa, ka shafa ma jikinka. Duk duniya wa ake wa haka na in banda manzon Allah? Kai ba nan take ba, sun ka ce abin mamaki in manzon Allah ya kako majina, maimakon ya zubar ga ƙasa, hannuwan suke tarawa ya zuba musu majina su shafe ga jikinsu. To haɗa min duk duniya wani shugaba ake shafa jiki majina ta manzon. To wannan shine matsayin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wani shege zai zuwa ya ce wai gaba gare mu cikin garin mu zai zagi nai. Tsakaninku da Allah ya bi da zauna lafiya? Mu ya kamata a wa nasiha mu bar kashewa, ko shi ya kamata a ce ya kama baki ne kada ya zaga? A wai mu aka kawo wanda ya muna ba mu buƙatar nasiha kowa. Wallahi ko zagi manzo Allah sai mun kashe shi. Wannan ita ce matsayar mu, kuma muna da dalili. Kisan wanda ya zagi manzon Allah hukunci ne wanda ba Bello Yabo yayi shi ba, malamai na musulunci sun kai shi. Akwai ayoyin Qur'ani, akwai hadisai ingantattu da na tabbatar da haka nan. To ina ganin ga malamai na musulunci dai babu wata saɓani game da wannan ko? Ina matsala take? An yadda hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a kashe, amma wa adda haƙƙin kisan? Sun ka ce wai a kai mu hukuma. Mun ka ce asali haka ya kamata in ga hukuma. In ga hukuma ta musulunci wani ya zagi manzon Allah to a kai mu hukuma, ita adda haƙƙin ɗauka, ita adda haƙƙin ya haddi. To amma halin da mun ka samu kanmu Najeriya, tsakaninku da Allah, Najeriya, hukumar Najeriya ana kiranta hukumar musulunci? Sun damu da manzon Allah? To in ka ɗauki wanda ya zagi manzon Allah, ƙaddara yanzu an ce a kai mu hukuma, wane ne za ka fara kai ma? 'Yan sanda. Deborah ta ɓaci manzon Allah, DPO unguwarku suna ne David. Ka ɗauki Deborah ka kai inda David akan ta zagi manzon Allah, wani hukunci kake son David ya yi ma? Kai shiririta. Don haka in ga hukuma ta musulunci, wannan da mu da ku duk ra'ayinmu kenan, a kai mu hukuma. To amma yanzu da babu tafa, su ma jami'an gwamnatin da za ka kai ma ba su san darajar manzon Allah ba, wani hukunci za su yi ma? To shi kenan kuma tunda ba hukuma sai mu ƙyale a ci gaba da mai da manzon Allah shara. To lokaci yayi ko? To mu tsaya nan, in Allah ya kai mu gobe, kowa ya fito ya ji matsayin manzon Allah kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani. Shine karatunmu na gobe. Yanzu an aje tafsiri, an aje at-targhib, yanzu mun dawo tunda mun gano mutane har musulmin sun jahilci wane ne manzon Allah. To yanzu mun dawo sai mun fito da matsayin manzon Allah tukun, sannan mu fito da fatawoyin da malaman musulunci sun kai, sannan matsayinmu na cewa ba sai an ga bacin manzon Allah in za a kashe ba sai an kai mu hukuma ba, muna da dalili ko ba mu da? Insha Allah ta'ala abin da za a yi kenan gobe, gobe daban da gobe. Abinda ni faɗi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.